Mutum yana fito yana shi ba wanda ya sai hana shi faɗar gaskiya. Ita gaskiya babu girmama babba a cikinta, babu darajta wanda ya girme ka a shekaru, ya girme ka a ilimi, ya girme ka watakila in mai da'awa ne ka ya girme ka a harkar da'awa. Aka ce kawai karatu zalla, ana zuga yara suna kabarbari suna ihu, in an tashi kuma su zagi mutane, wannan ba ilimi kake ba su ba, lalata su kake yi. A ba su ilimi tare da tarbiyya. Gaskiya ce wannan, ba faɗa gaskiya ba ce wannan, lalata gaskiya ce. Kuma babu wanda za ka yi ma irin wannan caccaka akan mimbari kuma ka sa ran cewa wai zai ɗauka ya ce, "Eh, na ji, na gode na." Wannan yana ɗaya daga cikin abin da a yau muke kuka da rashinsa ko da ƙarancinsa a cikin al'ummar. Al'ummar da take ita ce aka gina addininta akan tarbiyya, annabinta ya zanto shi ne ya zo don ya cike duk wani gurbi na makarimul akhlaq. Annabinta wanda yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan, mu'minan da suka fi kamala a cikin imaninsu su ne wanda suke da kyawawan ɗabi'u, suka fi kowa kyawawan ɗabi'u, su suka fi kowa kamala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban ga abin da ya fi shigar da mutane aljanna ba kamar taqwa da husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar halayya, kyakkyawar tarbiyya. A yau an waye gari al'ummar mu tana fama da ƙarancin wato tarbiyya a cikinta. Ana karatu amma kuma babu tarbiyya, wanda kuma haɗa su Allah ya guri guda. Yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana ba su tarbiya, yana koyar da su. Da haka karatu idan babu tarbiya ya zama shirme, bai da wani amfani idan har ba zai samar maka da tarbiya ba. Shi yasa muka yarda, muka amince, muka yi imani cewa a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya babu wata al'umma da ta samu tarbiyyar da sahabban manzo Allah suka samu, babu ita. Ba a taɓa yin wata al'umma a zamanin wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, ko a zamanin wani ɗan rajin kawo gyara a cikin al'umma, da aka samu al'umma da ta samu tarbiyya irin wacce sahabban annabi suka samu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sun samu cikakkiyar tarbiyya da ba a taɓa samun irin ta ba. Sun samu tsarkin zuciya. Wannan aikin da Allah ya bashi ya ce ya tsarkake su, wa yuzakkihim da Allah ya ce ya tsarkake su, to annabi ya yi wannan aikin 100%. In akwai sama da haka ma annabi ya yi. Ya tsarkake al'ummarsa, ya ba su tarbiyya, kuma ya tafi ya bar su akan wannan tarbiyyar. Daga nan su ma suka karantar da waɗanda suka zo bayan su. Shi yasa yayi musu shaida, yace khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, khairun nasi alladhina bu'ithtu fihim. Yace ce biyayyan al'umma su ne waɗanda aka aiko ni a cikin su, wanda na taso a cikin su, su ne sahabbansa, su ne fiyayyen al'umma. Allah ya ba su wannan shaidar, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda mai? Saboda sun samu cikakkiyar tarbiyya daga wajen wanda ya iya karantarwa, mai wanda ya fi kowa iya bada tarbiyya a tarihin ɗan adam. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama iya tarbiyya, haka ya ba su tarbiyya. To al'ummar da ta taso a cikin irin wannan gatan da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa tun farko har aka zo yau, a ce kuma ita ce take kuka da rashin tarbiyya, rashin sanin ya kamata, rashin girmama juna, rashin daraja kowa, kowa ana iya a zage shi. Mun kai wani matakin da babu wani wanda yake da mutuncin da za a ɗaga masa ƙafa, ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, ba malami ba, ba attajiri ba. Duk wani wanda ka sani ana iya sa ƙafa a taka shi, ana iya gaya masa duk maganar da aka ga dama. Haka yau muke rayuwa, kuma so ake a haka a ga ci gaba a ƙasa. Ta ina? Ta ina zai samu? Ba zai samu ba idan har zai kasance na sama, na ƙasa ba zai girmama na sama ba, na sama ba zai tausaya na ƙasa ba, to ina za a samu ci gaba? Nabi yana cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wanda duk bai tausaya wa na ƙasa ba, bai kuma girmama na sama ba, Nabi ya ce to baya tare da mu, baya tare da mu. Annabi ko ruwa aka kawo in za a sha cewa yake a fara da babba, kabbir kabbir. In magana ce, magana wannan in ku zo ku bi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi magana, Wanda ya fara buɗe baki zai magana, sai ya ce shiru, babba zai fara magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lokacin Muhayyisa da Huwaisa, lokacin da aka kashe ɗan uwansu, da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za su mai da magana, ƙaramin yayin kura zai fara magana, Annabi ya ce kabbir kabbir, ba kai zaka yi ba, bari babba yayi magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana nuna darajta babba. Kama yau muna wata rayuwa, kowa gani yake ya isa, kuma shi yana ganin ai yana da yancin albarkacin faɗin bakinsa, kuma shi ba wanda ya isa kaza kaza kaza. Har ga mutum yana fito yana shi ba wanda ya isa ya hana shi faɗin gaskiya. Ita gaskiya babu girmama babba a cikinta, babu darajta wanda ya girme ka a shekaru, ya girme ka a ilimi, ya girme ka watakila in mai da'awa ne ka, ya girme ka a harkar da'awa. Akwai asbaqiya, akwai asbaqiya. Duk wanda ya riga ka wani abu na alkhairi to yana gaba da kai, dole ka yi masa itirafi ta yana gaba da kai a wannan, kuma ka bashi wannan darajar. Nabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. An ba mu ilimi kafin a bata, kuma babu wata karantarwa ta musulunci da ta zo da wannan. Saboda haka tazkiyatun nufus, a tsarkake zuciya, a tsarkake zuciya ta zanto Allah. Dole su dawo da harkar karantar da tarbiya gadan-gadan, a haɗa ilimi tare da tarbiya. Haka ya zo a cikin nassin Alƙur'ani, yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, tare da karantarwa tare da tarbiya, haka suke tafiya. Amma aka ce kawai karatu zalla, ana zuga yara suna kabarbari suna ihu, in an tashi kuma su zagi mutane, wannan ba ilimi kake ba su ba, lalata su kake yi. A ba su ilimi tare da tarbiya. In ka zo ka je yadda ake sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nutsuwa ce take cika gurin. Suna sifanta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Abu Malik al-Ash'ari yake faɗa, ce in ka shigo sai ka ce tsuntsaye ne a kawunan kowa ya sun koyar da kai, an yi shiru ana cin abin da Annabi yake faɗa. Kowa yana jin kai yayi wani babban motsi ma wannan tsuntsun da yake kansa ya tashi. Amma yau majalis wajen wasu majalisan sun zama wato kamar wurin da ake wani dandali na shafa, dandali ne na yan tasha, ba za ka iya bambancewa ba. To dole ya zanto akwai sakina, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata, akwai girmama juna. Wannan duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu, duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan Fathu Makka, mahaifin Sayyidina Abubakar Abu Quhafa, lokacin da zai musulunta, aka je aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, tsoho tukub, kansa gaba ɗaya farin gashi ne kamar fara auduga, kasugama, kamar fara auduga. Abinda Annabi ya buɗi baki ya ce, dan me ba ku bar dattijan nan ba, mu je mu same shi a gida. Musulunta zai, amma saboda shekarunsa, Annabi ya ce me yasa ba ku bar shi a gida ba, mun je mun same shi a gida, za ku ɗauko shi, ku tattago shi, ku zo da shi. Ka duba irin wannan. Akwai wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai matsayinsa, amma ga abin da yake faɗa game da mahaifin Sayyidina Abubakar saboda tsufa. Ya ce ya aka yi ba za ku gaya mana ba mu je mu same shi mu. Annabi ya tashi da ƙafar sai ya je ya samu baban saboda zai musulunta. Wanda aka ce ga wani babba mai shekaru zai musulunta, za ta je a kawo shi, a ce a'a eh tsoho ne, to tsoho ba shi yake san aljanna ba, ni zai ku je ku kashi, zai zo bai zaman sa. Irin wannan ba magana a ce aje a same shi. Saboda haka dole ne sai an haɗa taskiya da karantarwa. Wannan ne za a samu ci gaba, don shi ne za a samu al'umma da za ta girmama juna, ta mutunta juna. Amma a yau muna rayuwa a arewan nan ba wanda ya isa, wanda zai faɗi magana, ɗauki maganarsa magana ce mai kima, mai daraja. Yau kowa so ake aji kuskurensa, a ce yayi ba daidai ba, a fito a keta masa rigar mutunci.
Subhanallah.
Za a zauna ba a yin kuskure ne? Za a zauna ba a yin ba daidai ba? Za a zauna ba a sabanin ra'ayi?
Amma yau da zarar aka ce wani yayi wani abu ba kai bai maka ba, zaka shiga Facebook, zaka je ka yi clip, ka yaga masa wani da sunan malinta, zai hau da sunan malinta, da sunan nasiha. Wannan ba daidai ba ne, ba ci gaban mu ba ne, baya muka ƙara ci. Ta sunna ba haka ta koyar ba. Sunna ta koyar da ladabi da girmamawa da sanin da ta. Sannan idan ni a matsayin malami zan zo in saka wani babba da ake bashi daraja, in saka gaba cikin jama'a, ina caccakar sa, ina ke koya wa 'yan ƙasa? Ina koya musu cewa wannan ita ce tarbiyya. Su ma ran da na yi ba daidai haka za su zo su ma caccake ni. Na yi magana ce je ba ka caccaki baba ba. A dinga duba wannan tasirin sama na. A zo cikin jama'a ana caccakar wani akan cewa wai bai ba daidai ba. Tashi shi ma'asumi ne, in kana da gyara ka same shi ka yi masa gyara, ko ka isar da gyaran ka ta hanyar wani, in kai ba ka da ka isar da gyaran. Amma ba ka zo kana magana a kansa, duk duniya ta san a kansa kake magana ba. Ba me kake so ka zubar da mutuncinsa a gaban masoyansa, ka zubar da mutuncinsa a gaban ɗalibansa, kuma ka koya ma ɗalibanka kai ma cewa kowa ma ana iya masa haka, ai faɗar gaskiya ce. Wannan ba faɗar gaskiya ba ce, wannan lalata gaskiya ce. Kuma babu wanda za ka yi ma irin wannan caccaka akan mimbari kuma ka sa ran cewa wai zai ɗauka ya ce eh na ji, na gode, na gode, na yadda. Ba ka ɗauko hanyar da zai yarda ba. So dole sai mun haɗa ilmantarwa tare da tazkiya. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa dole ne a tafi a kansa in ana so a ga gyara. Sannan mu haɗa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana zukata, ya zanto abin da za mu yi mu yi na shi, ba dan neman yardar wani ba, ba dan a birge wasu ba, a'a mun yi dan Allah subhanahu wataala.